Sihiri da duba da dukkan wani abun da ke kama da irin wannan. Malam ya mana magana akan wasu matsaloli wanda ya shafi girmama kaburbura ta hanyar zuwa a ba da sadaka ko a zuba musu sadaka.
Da wasu wurare da aka keɓe da ziyara, a ba su girma, a rinka kai wasu ababuwa na hadiyya, a rinka zuwa ana alwashi, ana ɗaukar alkawari na yin wani abu in an samu biyan buƙata kenan, ana neman biyan buƙata a wannan wuraren. Ayyuka dai wadda gaba ɗaya ma anzalallahu biha min sultan, wanda wazifar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo yi a duniya shine kawar da su. Maza Allah ya tabbatar komai yayi daidai, ya tafi ya bar mutane akan shari'a da tauhidi cikakke, amma yan bayi ga dangi suka zo suka rusa wannan da'awa na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aka cusa wasu ababuwa wanda ba su a cikin addini ɓangaren abin da ya shafi aƙidu, wanda wannan ya rusa ma mutane aƙidunsu, sun sani ko ba su sani ba. Shi ne malamin yake bin su ne daidai a wannan gaban yake mana bayani kamar da muka ji a haɗuwa da suka gabata a wancan satin nan. Wanda a wancan sati daga cikin abin da ya kawo mana shi ne buɗe wuce gona ne game da salihan bayi, waliyan Allah maɗaukacin sarki, a wuce gona da iri game da al'amarinsu. Maza Allah ya yi hani dangane da algudu, iyyakum wal ghuluwa fa inna ma ahlaka man kana qablakum al ghuluw. Sannan muka ji hadisin da malam ya kawo na tsoratarwa da tsawa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da abin da ya shafi gini akan kaburbura, kamar yadda muka ji a cikin hadisin da Abul Hayyaj al-Asadi ya ruwaito, wanda yake cewa Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah shi kara masa yadda, ya ba shi aiki kwatankwacin wanda shi karan kansa Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu manzo Allah ya ba sa. Haka muka ji hadisin har zuwa hadisin da malam ya kawo yake ba mu labari lokacin da rashin lafiya ta ta'azzara ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zama daga shi ne bai tashi ba. Lokacin da mutuwa ta gaggauta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani da tsawa daga shedi akan waɗannan masail din. Ya cike mana da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ala wa inna man kana qablakum kanu yattakhiduna al-qubura anbiya'ihim masajida, ala fala tattakhidhu al-qubura masajid fa inni anhaakum an dhalik. Da faɗin shi sallallahu a malam ya mana bayani akan ittihazul qubur masajid, ya ce duk inda aka je aka yi bauta ma Allah a wurin, to an riƙe shi a wurin masallaci ko da ba a yi gini ba. Me yasa? Saboda hadisi tabbatacce ruwayin Imam Bukhari, manzo Allah ya ce ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Yace fa idza buniya alaiha almasjid, idan aka gina masallaci akan kabari, fal amru ashad, to nan kuma al'amarin ya fi tsananta. Allah ya tsare mu. Dan muka tsaya za mu ci gaba. Yace wa qad khalafa aktharun nasi hadhihi an-nawahi. Malam ya ce hakika da yawa daga cikin mutane waɗanda suke da'awar bin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko kuma ma har da raya cewa ana san sa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, to aikin su ya kora waɗannan da'awoyi da suke guda biyu, na bi ko kuma soyayya gare shi. Me yasa? Saboda alamar soyayya shine biyayya. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wannan tsawa da nusarwa, ya kamata a ce an bi, amma ya ce sai suka raba gari, suka saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da wannan hali din. Da yawa daga cikin mutane wartakabu ma khadara minhu annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma suka aikata abin da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya hani. Menene ya hani? Wuce gona da iri da kuma gini akan kabari da abin da ya kama da haka. Fawaqa'u bi sababi zalika fi shirkil akbar. A bisa wa'innan dalilai na gona da iri da saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da wa'innan hane-hane da yi a ɓangaren abin da shafi ayyuka ta aqida, to wannan sai ya sa suka ya sababar musu fadawa cikin shirka babba. Me yasa? Saboda ya bayar da su zuwa ga roƙon waɗanda suke cikin kaburburan.
Kuma mun san addu'a ko al-isti'ana ko al-istighatha ko al-nadhru duka, da kuma abin da ake ce ma al-istighatha din, da kuma abin da ake ce ma az-zabhu, duka nau'in ne min anwa'il ibada. Kenan sarrafa su zuwa ga wani mai rai ko mamaci ko wani wuri da nufin su neman samun tagomashi daga gare shi ko daga gare su, wannan jingina ma wani Allah haƙƙin Allah ne, kuma jingina ma wani Allah haƙƙin Allah ai shirka ne. Allah ya tsare mu. Malai ce fa banau alal qubur masajid, sai suka gina masallatai wuraren yin ibada akan kaburbura. Wa abrahatu wa maqamat, bayan suka zo suka gina menene, suka gina kaburbura a masallaci, suka gina masallaci kai akan kaburbura da wasu wurare waɗanda suke da'awa suke rai cewa wurare ne masu albarka, gurabu ne wasu manya-manyan mutane ko bayan Allah maɗaukakin sarki. Wani wuri ma za ka samu wani ice ne ƙila ya taso ya faɗi ko wani abu ne da ya faru, sai a zo a zagaye wurin. Wani wuri ma za ka ga dutse ne a ce wani abu ya bayyana ko sai a zo a zagaye wurin, sai a rinka bibiyan wurin. Aluha mazarati, suka sanya su wurin, suka mai da su wuraren ziyara. Lokaci bayan lokaci sai a rinka zuwa kaburbura ne ko wasu wurare ne da aka shata ko aka yi tunanin akwai albarka a wurin, wanda tumarusu inda ha kullu anwa'i shirkil akbar min adh-dhabhi laha wa du'a'i asabiha, wanda za ka ga ana ta gogoriyo, ana kai komo, ana ta faman aikata ayyuka na shirka a wurin, shirkan kuma babba, na yanka a wuraren da kuma addu'o'i, neman tsari ko taimako ko agaji gawa ga waɗannan da suke, daga waɗannan da suke kwance a ciki. Wal istighasati bihim, ma agaji da su, a neman su ba da agaji a lokacin da ake cikin tsanani. Wa sarfun nuzuri lahum wa ghayr zalika, ya ce da juyar da alwa gare su maimakon ga Allah madaukakin sarki. Annazar shine alƙawari da bawa ke ɗauka tsakanin shi da Ubangiji, ya wajabta ma kansa wani abin da Allah bai wajabta masa ba asali. To sai ya zo ya ce na yi wa Allah alƙawari zan yi kaza. To maimakon ya ce ya yi wa Allah alƙawari zai yi kaza, sai ya je wannan wurin, ko wata kututturen icce ne, ko wani suri ne, wani rami ne cikin ramuka, ko wani suri ne cikin suri, ko wata kututturen icce ne cikin kututturen icce, ko wani gulbi ne cikin gulabe, sai ya zo sai ya ɗauki alwashi ya ce ya ɗora ma kansa idan buƙatar shi kaza ta biya zai yi kaza. To kaga da ya yi haka tsakanin shi da Ubangiji ta'ala, ya yi tsakanin shi da wani, wannan sai ya zama ya aikata abin da ake ce ma shirka, wanda yake mai fitar da mutum daga cikin musulunci. Malam ce qala al-allamatu bin al-qayyim rahimahullah, babban malamin nan Ibn al-Qayyim al-Jawzi, Allah ya mishi rahama, yana cewa wa man jama'a baina sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fil qubur wa ma amara bihi wa naha anhu wa ma kana alaihi ashabuhu wa baina ma alaihi aktharun nas al-yawma. Yace duk wanda ya ɗau ya hada sunnan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam game da kaburbura da abin da ya umarni ya hani a kansu da abin da sahabbai suka rayu a kai wurin mu'amalantarsu da kaburbura, ya ɗauke su a ɓangare guda, wa baina ma alaihi aktharun nas al-yau, da abin da da yawan mutane suke kansa a yau. Wannan Ibn al-Qayyim yana faɗa a zamanin shi ne, a ƙarni na bakwai, ba yau ƙarni na 14 ba, 15 ba, a'a. Kaga tsakaninmu da shi shekara 800 kenan. To wani yana magana tun a wancan lokaci, tun a wancan lokaci. To kenan in har yana inkari da takaicin abin da ke faru a lokacin, to me ya tunaninka kuma a yanzu? Kaga a yanzu ma abin nunnunkuwa suka. Amma tun a wancan lokacin ake ta wannan fa goriyo din da barbadiyar, wadda shi yasa har ya magana ya magantu akai. Ya ce to duk wanda ya ɗauki waɗannan matsaloli ɗin, ɗaya ɓangaren abin na ta tabbatar alaƙar bayi da kabari shine ko makabarta shine in ka je ka yi addu'a ma waɗanda suke cikin kaburburan, in ka je ka yi musu sallama, ka yi musu a wuce, shikenan. Wannan shine sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da manzo Allah ya koyar shari'arsa dangane da kaburbura. Sannan manzo Allah Ya yi hani dangane da riƙonsu a wuraren yin ibada, ya yi hani a ɗaukaka su, ya yi hani a yi musu fenti, ya yi hani a yi musu gini, ya yi hani duk a haskaka su. Saboda haka umarnin da yi shine a ziyarci makabarta, kuma ya faɗi hikimar shine za ta tuna muku mutuwa ku a matsayin ku na masu rai, saboda za ka yi tunanin kai ma wata ranar za a kawo. Don ka ɗauki wannan ka kalli abin da mutane suke mu'amalantan kaburbura a yau. Ranar ake ba mu labari last week ne ma, wani tsoho ƙarfe 12 na dare ya tara ɗan express, ɗan express ɗin ya ji tausayin shi ne ma ya ɗauko shi, ya ce kawo shi nan unguwar Bishar. Ya zo ya aje shi a daidai makabarta, ya ce yana tafiya bai da wani karsashi ma fa, tso ya tsufa. Ya je ya ce ya kwakule, ya kwakule, ya kwakule wani kabari, ya sa hannun shi a ya ciro wasu abu ya zuba. Haka kenan ta yi wasu layu ne, wasu tsumbarkai aka yi, kila a zo a rufe bakin wani, a yi kaza ko a yi kaza, bisa wahayin shaiɗan suka zo suka yi. To kaga wannan shine abin da mutane suke kai. Kuma bai wata ɗaya ba aka gaya mana wanda aka bashi wani ya zo aka bashi wani sa'a ne ko ya zo ya je ga ya shimfiɗa dadduman shi ya kan sallah a cikin kabari, a cikin makabarta, da kuma kwanon shi na wake a gefe, ya kai tiya ɗaya ko bai ƙasa da haka. Dan uwa da ya gan shi ya shiga, ya ce ina shiga, na ce assalamu alaikum. Da ya yi kawai sai ya ce malam ba kyau ne ko? Ya ce mishi ba kyau, kaza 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 kaza. Can sai ya ce to, ko ya ce wallahi shi an sa shi ne, kuma wanda suka su ne da sunan malanta aka sa shi, amma kun san malaman malanta ai ba na karantarwa a zaure ba, yan damfara, yan fashi, malamai masu damfaran imani, ba yan fashin da ke ƙwace ma kuɗi su baka da imani. Su za su kwashe maka kuɗi su ƙwace maka imani, damfaran su ya fashin su ya fi na yan fashi tsanani, munin su ya fi yan fashi. Sai ce wannan waken fa, ya ce wai an ce ne wai in ya gama abin da zai yi wawwatsa a makabarta. To wa zai watsa ma wake? Ba gane je ai mai alala da shi ba. Kawai sai Allah ya ho a ji a ruɗa shi a tukunya ya tada komada mana. Allah kuwa. To kaga duk wayannan wasu ababai ne suke kaiwa a zuwa kwakwale kabari. Ai kwanaki can bidiyon wani can ke ta trending a social media, wuraren Katsina ne ko ina ne, ya je ya kwakwale kabari ya tusa kanshi, gawan shi aka gani. To me kai shi? Haka aka zo aka gan shi, wani abu ya kai shi. Ire-iren wannan banda masu zuwa, kaga wayannan masu yan tsumburkai ke. To banda masu zuwa suna roƙo ta kowane irin nau'i na roƙo da abin da ya kama da haka. To yana mana magana tun a wancan lokaci al'amuran sun yi munin da ya kamata a yi magana a kai. To ya ce idan ka kalli wa'innan ababen guda biyu, ra'a ahaduhuma mudadan lil akhar, zaka ga ɗaya ina cin karo da ɗaya. In ka ɗauki sunnan annabi game da kabarta da kaburbura da umarni da hannun annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da sahabbai suka rayu a kai, kuma abin da da yawa ba duka ba, da yawa daga cikin abin da a yau suke kai a zamaninsa da zamaninmu, sai kaga ɗaya yana cin karo da ɗaya, saboda ɗaya gaskiya ne, ɗaya kuma fa ƙarya ne, ɗaya biyayya ne, ɗaya ne, kuma dukkansu akan matsala ɗaya. Shi yasa yake cewa ɗaya kaga yana cin karo da ɗayan, munaqisan lahu, wanda yana munaqiban lahu, wanda yana warware shi, yana kore shi. Saboda me? Saboda idan ka ɗauko bid'a a game da kaburbura da makabarta, to ai kaga ka tashi sunnan annabi ne aiki. Idan kuka zo ka aiwatar da sunnan annabi a makabarta, to ai kaga ka tashi bid'a ne aiki. Saboda ka ɗaya dole yake kore ɗaya, bid'a da sunna ba su haɗuwa haka, saboda abubuwa ne wanda suke kishiyantar juna. Tauhidi da shirka ba ya sa haɗuwa a zuciyar mutum. Haka a matsala ɗaya ba yadda za ka haɗa bid'a da sunna. Idan sunna sunna, in bid'a bid'a, ba sa haɗuwa. Dole in ka ga ɗaya, in ka ga sunna, to dama ta da bid'a ne ta ɗauki wurinta. A asali a ibadu dukkan manzo Allah ya koya. Amma duk abin da ke da alaƙa da addini, ka zo ka ga bid'a, to in ka ɗaga ta sai ka ga wurin sunna ta sha ta rufe. Kana buƙatar sunnan sai a gaya maka menene sunna.
Dukkan wani abin da yake na addini da rayuwa, babu abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai koyar ba. Idan kaga an shiga ciki, to shikenan an ije koyarwar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Inda hatta fa shiga bayi, wanda maslahanka ne kai kaɗan kanka, wanda in ka ci abinci kana buƙatar zaka je kai tsuguno, manzo Allah bai ban mu ba. Sai da ya gaya mana ga yadda zaka shiga, ga yadda zaka fito. Haka ne? To malam ya ce bi haisu la yajtami'ani abadan, ta yadda zaka ga ɗaya na tunkuɗa ɗaya, tana tasan ɗaya aiki tana fatale, sai yadda ba sa haɗuwa har abada. Yace fa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an salati ila al-qubur. Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yayi hani dangane da yin sallah akan kabari, kabarurruka. Wa haula yusalluna indaha, amma waɗannan zaka ga suna sallah a wurin. Kaga ga hanin Annabi a game da kabari dan yin sallah, shi kuma wannan ka gan shi can ɗazu da muka ba da labarin shiga can ya ji ya cin da duma ne yana mene, yana sallah. Kaga sunna Annabi ba a sallah a makabarta. Bid'a ko menene da shirkan shi kila sallah a ina? A makabarta.
Wa naha an ittikhadha masjidan, manzo Allah ya hana a riƙe kabari a matsayin wurin yin ibada. Wa haula'i yabnuna alaiha almasajid, waɗannan kuma suna gina wuraren yin ibada akan kaburbura. Da molankar cewa waɗanda suke kwance a wurin bayan Allah ne, mutanen kirki, rahama na sauka. Saboda haka dalili ne, wasu gurabe ne wanda za a bi a samu ne, a samu abin da ake ce ma a samu albarka, a samu albarka. Akwai wuraren da in ka je ma za ka kamar yadda sto ɗin nan yake, a ce misali ɗakin limin ko, to a nan za ka ga an rufe wani a ciki, rufe wani a ciki, a cikin masallacin ba za ka. To kaga duk wannan ya cika abin da Annabi ya koyar. Wa yasammuna hal mashahid, suna kiran da suna mashahid. Mudahatul libanu libuyutillah, suna koyi manceceniya da masallatai kenan. Kenan wuraren da suke ba kaburburan da suke gina wuraren yin ibadarsu a kai, suna kamanceceniya da cewa mai wuraren da ake bautan Allah, suna kamanceceniya da masallaci. An zo an shiga masallaci, kaga bauta ma Allah ake. Wani ha an ikadis sirj, manzo Allah ya hana a kunna fitilu a makabarta. Sirj alaiha, ya gan hana a kunna fitilu a makaranta. Wa haula'i yuqifuna alwuquf ala iqadil ala mene iqadil kanadil alaiha. Wayancan kuma sun ɗauki matsayi tsayu akan me kunna kyandira da fitilu a cikin makabarta. Saboda ka Annabi ya ce kar a yi, su kuma sun je sun tsaya sun ce sai sun. Yasa Allah manzo Allah ya tsine ma waɗanda duk suke kunna fitilu a makabarta. Ya ce Allah ya tsine musu ne ma wanda suke kunna fitilu a cikin kaburbura, a cikin makabarta. Babu dalili kawai a je a kunna. Amma malamai suka ce idan ana shiga ana yin fasadi, ana yin barna, to a sa saboda dalilai na tsaro da kare kaburburan musulmai, makabartun musulmi daga shigan maɓannata, a kwakule, a cire wani gaba ko a cire likkafani ko dai wani abu cikin ababuwa da ake haɗa a yi tsubbace-tsubbace, a yi shirka, a yi tsafi don a samu duniya, duniyar da ba da tabbas, mutum ya wasarere da lahiransa a kan duniya faniya. To ba laifi a kunna fitila, saboda duk ta inda mugu ya zo a gan shi, don shi mugu baya son haske. Da inda haske yake mugu baya so. Yasa in kana so ka kori mugu a sahun farko, to ka haskaka inda in akwai haske, to mugu ba zai shigo ya ɓanna ba, saboda shi yana lallaɓowa ne. Shi yasa zaka ga a lokacin da ake ruwan sama, ruwan sama ba mai ƙarfi ba, gari ya yi duhu, ga hadari, sun fi ɓanna. Allah ya tsare mu. Malai ce wani ha an tuttakhadha idan, manzo Allah ya yi hani a riƙe kaburbura wurin taruwa a bisa siga ta biki. Aka ce id, suka ce ismun li lima ya'udu fihi min al-ismail ama ala wajhi mu'tad, imma an ya'udu sanatan aw shahran aw usbu'an.
Dukkan wani taro da za a rinka mai tashi a ɗauke shi a matsayin al'ada, wata wata, shekara shekara, sati sati, shi yake ce mishi idi. Wata ne bayan wata uku ko bayan wata huɗu sunan shi idi. To maza Allah ya hana yanzu kawai a shirya a ce duk sati za mu je mu taru a makabarta ko a kabari, ya hana wannan. To maza Allah ya hana a riƙe kabari ko makabarta wurin taruwar mutane da siga ta biki. Haula yattakhidunaha idan a ayadan kai, waɗannan kuma suna ɗaukar sun riƙe su a matsayin wuraren taruwa wa manasika, kuma wuraren yin ibada. Za a je a taru a yi ta ibada, a yi ta addu'o'i da sauransu. Kuma abin da zai baka mamaki, duk abin da za a yi ba fa suna ma waɗanda suke kan barin ba ne, suna ma kansu. Abubuwan addu'o'in da za su yi da abin da za su roƙa, suna roƙon makawunan su ne, saboda su a tunanin su wuri ne mai falala, su je su yi wani aiki na ibada ko sadaka ma za a yi, sai a je wurin a yi sadaka da sauransu. Duk tunani ne, ababuwa ne wanda ake ninninka ma wani bawa lada in ya bauta ma Allah. Wa yajtami'una laha tastima'ihim lil eid aw akthar, suna taruwa a wurin su dunkule taruwa na gani na faɗi, kamar yadda suke taruwa don idi wanda Allah madaukakin sarki ya ɗaura a kansu su taru ɗin, aw akthar, ko ma kaga taron su sama da haka. Da cewa amara bi taswiyatiha, maza Allah yayi umarni a daidaita kabari, kar a ɗaukaka ta. Kamar rawar Muslim fi sahihi, kamar yadda Imam Muslim ya rawaito daga ingantacce a cikin ingantaccen littafin sa, Abil Hayyaj al-Asdi, daga Abi Hayyaj al-Asdi kala yake cewa kala li Ali bin Abi Talib, ce Ali bin Abi Talib ya ce mini radiyallahu anhu, ala ab'athaka ala ma ba'athani alaihi rasulullah, shin bana aike ka zuwa ga abin da akan wani abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da aiki akan sa bani ma bana sa ka aiki in tura ka kan wani abu abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya bani aiki ya ɗora mini ya tura ni akan sa ba. Yace Allah tada suratan illa tamastaha, kar ka ga wani sura, wani hoto da aka zana na wani mutum da ake tunanin shi babba ne, mai daraja ne, face ka shafe shi. To sai ka koma ka kalli rayuwa daga cikin mutane, yadda hotuna fastoci suke cin karensu ba babba, ko ina za ka gansu da wani ma ana yi tikadin in ka manna a motar ka ba ka motar ɗayan biyu, ba hatsari ba sata. Wannan tasirin kenan. In ka manna a gidanka ba ɓarawo ba kaza ba gobara, duk wa'innan babu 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 duk wata balahira, wa'innan hotunan sukan kare mutum daga gare shi. Mujarradin hoto ba me tasirin shi a zahiri? Babu babu. Amma zo ka ga yadda mutane suke. Wani ma za ka ga inda yake fuskantar alƙibla yake sallah, nan ya je zana. In ya sujada zai sujada mai a ƙarƙashin shi, a ƙarƙashin zai sujada mutum mutum. Wanda ko abu ne sananne, sutura da ake sawa, malaman fiqh cewa suke yi idan za ka sa ka kau da shi ko ɓangaren dama ko ɓangaren hagu, kar ka sa shi direct kai tsaye kana sujada kana komawa a ƙarƙashin sa. Saboda me yasa? Saboda wadancan dalilan, kada ya zama zuciyarka ta rinka sawwala maka kana mai sujada ne. Suka ce ma in dutse za ka sa, kar ka sa ma ƙwara ɗaya, ka sa guda biyu ko uku. Ko da dutse ne kar ka sa, saboda a cikin gumaka akwai duwatsu. To kada zo ka ije ƙwara ɗaya, sai ka ɗori ƙafini kai ka ɗauko ka tara su, ka ɗaɗɗora a sama. Sai ce in dutse ne za ka sa, a lokacin da ka waiwaya babu komai, sai dutse za ka yi amfani, suka ce ka ɗaɗɗora a sama. To kaga duk nan ana ƙoƙarin a kiyaye mutane ne ibadansu, a kiyaye musu aƙidarsu. To ina kuma kai da ka zo ka shata wanka inda alƙiblar kake sa. Wallahi akwai wanda na shiga na gani wani tattaunawa da ya kai mu, yanda kaga tsohon mutum haka aka yi shi, aka sa mishi a cikin gilas, wallahi har da farin butan nan irin na da da ake sawa ma an waye da shi, ya ije mishi a gefe. Wallahi kuwa har da buta, gashi a tsaye an zana shi, ga buta, bayan ajiye mai buta fari irin wanda ake kama angwayen nan da na gaya maka.
Wani munazara ya kai mu shekara kusan 25 ko 30 ma da suka wuce. To duk wayannan ababuwa an da molanka, amma da san ce molanka babu wani nassi da aka dogara da shi sai mai so molanka sai zato, in yattabi'una illa dhann wa ma tahul anfus wa laqad ja'ahum min rabbihim al-huda. Wannan huda shiriyan shine muke karanta, kuma shine wanda Ahlus sunna suke so kowa ya tsaya a kai saboda abun tara tsira. Yace Allah ta da suratan illa tamastaha, kada ka ga wani hoto face me face ka shafe ta, wala kabarin musharrifan illa sawaitu, kada ka ga wani kabarin da aka yi tozo aka yi tsororiya da shi face me kace ka baje shi. Wa fi sahihi aidan Abi Muslim an sumamata bin Shufi kai an jumama an sumamata bin Shufai kala ya ce kunna ma'a Fadalata bin Ubaid kunna ma'a Fadalata bin Abid kai bi ardin Rum. Yace mun kasance tare da Fadala dan Abid a wani gari da ake ce mishi a ƙasar Rum, a wani wuri da ake ce mishi Daradus. Wa tawaffa sahibul, sai ɗaya daga cikin mu sai ya rasu, a nan Allah ya karɓi shi. Wa amara Fadalata bi qabrihi, Fadala sai umarni a yi mishi kabari a wannan wurin, a yi mishi sallah a rufe shi. Fasawiya, sai aka daidaita kabarin aka baje ta ba a tsororiya da ita ba. Shi yasa malamai suka ce ba lalai ne tilas duk kasan da aka haula sai an mai da shi ba. Sun makala sannan ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, in ma sai an mai da shi to a baje shi, kada a yi kumburin dinka. Mun san kumburin dinka ne? Eh, ka san kumburin dinka ko? Amma kai ka sani. Kada a doro da shi. Akar magalla shi ne muke cewa kumburin dinka ko? Shi ne ake cewa kumburin dinka ko? Kada a doro da shi haka. Saboda haka a baje shi haka a daidaita shi. Eh? Ƙwarai da gaske. Allah ya taimaki sarki. Eh, wani tsinanne ne wanda ya kashe mana Sardauna. A'a. Ya jodinka wanda ya kashe Murtala, zan ce maka ba Sardauna ba, ya kashe Murtala. Eh, ya kashe Murtala. Ne jodinka. Allah ya ƙara mai nauyin ƙasa. To, ba sai umarni a daidaita. Sun makala ya ce, sami ta Rasul sallallahu alaihi wasallam ya amuru bi taswiyatiha. To me dalilin shi? Ce na ji manzon Allah ya ba da umarni cewa idan aka rufe mutum a kabari kar a yi tsororiya da ita. Duk kabarin da aka ganta an yi tsororiya ai ta yi doro a baje ta. Malai ce wa ha'ula'i yubalighuna fi mukhalafati hadhihi hadisain. Waɗannan suna kaiwa matuƙa wurin saba ma shari'ar da ke cikin waɗannan hadisan guda biyu. Na farko shine mai daidaita. Na farko shine hani da manzon Allah ya dangane da rikin kabari wurin yin ibada da gini a kai, da kuma daidaita baje dukkan wani kabarin da ya tsoro. Su suna ginawa kuma suna tsororiya da shi. Wa yarfa'unaha ala al-ard, suna ɗaukaka shi akan ƙasa, suna tsororiya da ita. Kalbait, kamar wani gida. Wa yaqiduna alaiha alqubab, haka nan suna bayan sun zo sun tsororiya da shi, kuma suna zuwa su gina wasu qubab, wasu kamar ɗakuna ƴan ƙanana ƙanana, a zo a zagaye shi a yi kamar ƙubba, kamar hema, amma gini ko abin da ya kama da haka, ko a zo a kafa shi da yake cewa a wancan lokacin. To mu yanzu kaga gini ake yi. Ila an kala har inda yake cewa fanzuru ila hadha tabayin azim. To kai kalli wannan
Ban tafin makauniyan mai girma tsakanin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da waɗannan suke yi. Yace baina ma shara'ahu lillah, tsakanin abin da bambanci mai girma tsakanin abin da manzon Allah ya shar'anta wa qasadahu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baina ma shara'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ku dubi wannan ban tsakanin abin da Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya hani wa qasdihi da kuma manufansa minan nahyi dangane da wannan hani, amma takaddama zikiruhu fil qubur, game da abin da ya gabata aka ambace shi a cikin kabur, game da kaburbura, wa baina ma shara'ahu wa wala'i wa da kuma abin da waɗannan mutanen suka shar'anta ma kansu kuma suka nufaci haka, suka nuface shi. Wala raiba, babu shakka, anna fi zalika min al-mafasid. Malam ya ce a cikin wannan aiki nasu akwai barna ma ya'jizu al-abdu an hasadihi, wanda bawa ba zai iya kididdige yawan adadin barnan ba. Summa akhadha yadhkuru tilka al-mafasid, sannan Qayyim ya dinga ambatan waɗannan barnan ila an kala, har inda yake cewa wa minha, daga cikin waɗannan barnan, Allah la shara'ahu nabi sallallahu alaihi wasallam, abin da manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya shar'anta shi inda ziyaratul qubur, wurin ziyarar makabarta, idan ba kuwa tazkirul akhirah, ba kuma ba ne face tuna la wal ihsan ila al muzur, da kuma kyautata ma waɗanda aka ziyarce su bid'a, ta yaya? Ta hanyar musu bid'a ilahu, ta hanyar masa wa tarahumi alaihi, da nema masa rahaman Allah madaukakin sarki, wa istighfar, da nema masa gafara, wa su'alil afiyati lahu, da neman kwanciya da zama lafiya a cikin kabari. Fa yakuna za'ir, sai kasance shi wanda ya muhsinan ila nafsihi, yana mai kyautatawa ma kansa, wa ilal mayyit, kuma zuwa ga wanda ya mutu. Kyautata ma kansa shine mai tunatar da kansa mutuwa da kuma makomansa kenan shi ma gobe. Saboda ka sai ya nazari, sai ya ƙoƙarin aikata abin da zai ci gajiyan shi a cikin kabari. Kuma a daidai lokacin da yake addu'a ga wanda suke cikin kaburburan, shi ma sai ya zama waɗanda suke kwance a kabari suna amfana da wannan kyautata wanda yake musu addu'a da neman musu gafara da wanyewa lafiya. Malam ya ce fa qallaba ha mushrikuna al'amra, wa'annan mushrikan sai suka juya al'amarin, wa aka saddin, suka akasta addini, suka canza ta, waje alul maqsud bi ziyara ashirk bil mayyit, sai suka mai da ziyara zuwa ga kaburbura ko makabartu shine ya koma yin shirka da waɗannan da suke kwance a cikin kaburburan matattu din. Ana ba su wasu, ana yin wasu ababen da ya kamata a ce Allah kaɗai aka nufe shi da su, sai a nufe shi da wannan. Wanda auku da kuma roƙon wanda ke kwance a cikin kabarin, wa du'a'i bihi, da kuma addu'a da shi ta hanyar kama kafa da shi, tawassuli da shi, wa su'ali hawaijihim, da kuma roƙon dukkan bukatunsu, wastinzalil barakati minhu, da neman saukan albarka daga gare shi a gurin su, wa nasrihi lahum, da neman taimakon shi gare su, alal ada'i, da makiya, wa nahwi dalika, da makamancin wannan. Kamar yadda na baku labari wata addu'a da na ji ana yi, ana kiran wani ana cewa a jefa. Kaga yanzu nan duk abin da aka roƙa shi ake tunani ya ba da. Fasaru musi'ina ila anfusihim, sai suka kasance a karansu masu munana ma kansu ne, wannan ya ko masu munana wa wannan matacci din. Su sun munana ma kansu ta hanyar aikata shirka, sun fitar da kansu daga musulunci, shi kuma sun ɗaura mashi jangwangwama. Ranar gobe kiyama Allah ya tuhumce shi, me zai ci? Kaga ba zai tsira ba. Walau lam yakun illa bi hurmanihi tatun ma shara'ahu ta'ala min du'a'i wal tarahumi alaihi wal istighfar lahu. Inda ya kasance babu yadda za a ce a samu albarka sai da alfarman wanda, to ai da Ubangiji bai shar'anta kai in ka je kai mishi addu'a ba. Yanzu kai wake ba wake samun albarkan wani? Kaga shine ke samun albarka. To inda kuwa ana samun albarkan shi ne, to ai kaga to kai addu'an me za ka yi mai? Ba na abin da za ka yi mishi. Kuma za ka yi mishi istighfari ne? Za ka nema mishi gafaran Allah akan me? Ba abin za ka nema mishi gafaran Allah. Yace wa biha, da wannan bayani na Ibn yattadahu anna taqdim an-nuzur, yake bayyana mana karara cewa gabatar da dukkan wasu alwashi wal qarabin, da dukkan wani kyauta da baiko da hadiyya da za a ke kiran shi lil murarati ashirk al-akbar, ga wasu wuraren da ake zuwa ziyara a ji a ije wurin ko a kai a turare ne ko goro ko ma menene, malam ya ce shirka ne babba.
Sababuhu mukhalafatul hadi nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalilin haka shine saba ma shirwan annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, fi halatin lati yajibu an yakunu alaiha alqubur, bisa yanayi da wanda ya kamata kaburbura su kasance a kansa. Min adam albina'i alaiha, na rashin gini a kansu, wa iqamatul masajid alaiha, da kuma rashin gina masallatai a kansu, mai da wuraren wurin taruwa da bautan Allah da bauta, li'annaha lamma buniyat alaiha alqubab, saboda yayin da aka gina wasu kubobi a ciki, wa uqimat haulaha almasajid, sai aka zo wannan ginin an zagaye su an killace su, sai aka zo aka gina masallatai kuma a gefen su, wal mazarat, da kuma wuraren ziyara, bannal juhal, to jahilai za su zaci cewa annal madfunai ne madfuni ne fiha, waɗanda aka rufe suke kwance a ƙarƙashi a cikin su, yanfa'una aw suna amfanarwa ko suna cutarwa. Wannan shine tunanin da za su yi. In ba haka ba, to me zai sa a zo a kambama wurin, a zo a jashi, a yi mishi wani gini, har a rinka zuwa lokaci bayan lokaci kuma ana yin addu'o'i da abin da ya kama da haka? Wa annahum yughithuna man istaghatha bihi, kuma cewa su suna ba da agaji ga duk wanda ya nemi agajin su. Annan jima wani yana farzanta shehi shi, wai da ya mutu da aka zo ana rufe kabarin ana watsa ƙasa, wai da shi aka fito ana watsa ƙasan tare. Ya rantse ya maya, ya mutu an zo ana rufe shi, to da shi ake rinka tura ƙasa a kabarin shi. Shi wata can tatsuniya ko almara kuma kamar ce ya haƙiƙi ce ba. Hai, Allah ya shirya da mu. To shine kuma ba kawai. A wa annahum yughithuna man istaghatha bihim wa yaqduna hawaijihi wa hawaijil man iltaja ilayhim, kuma suna biyan buƙata ga duk wanda ya fake zuwa gare su, suna biyan bukatocin su. Malai ya ce faqaddimu lahum an-nuzur wal qarabin, daga nan sai su rinka kai hadiya da wasu sadakoki, ana zuwa ana zubawa a wurin. To an zubawa suke amfana da su? Masu kula da wurin su suke kwashewa su je su sha shagali. Hatta sarat awsanan, har wa'innan kabarburan suka kasance wasu mutum mutumi ta Ubada min dunillah, wanda ake bauta masu koma bayan Allah. Allah ya ji kan Dr. Awwal, lokacin suna dan Fodiyo suna karatu, ya ce sun je ziyara hubarin shi, akwai wani ɗaki cikin ɗakunan wasu jikoki ne ko wane ne. Yace farko dai in ka je zaka ga masu canji na an yi canjin salalla lokacin kwandala kwandala, saboda in ka ɗiba ka je duk inda ka je ka sa sadaka. Yace kana kama hanya zaka ga wasu na haka, ba ni dan Shehu, a ba mu dan Shehu, a bani dan Shehu. Wata kulla allazi tasaluna bihi me wala arham. Kaga tun daga nan fa an kauce layi. Yace suka je suka gama abun su, excursion suka tafi. Yace suka je wani ɗaki cikin in suka je suka yi wani kabarin wani ɗaki, suka je suka yi addu'an suka fito. Da suka je suka fito, sai waɗanda suke kula da ɗaki suka biyo su su ba su sadaka. Ai ba su aje komai a wurin ba. Me suka saba, an je a ije kuɗi ko a ije wani abu ne a matsayin hadiyya ko bai ko sadaka ko ma me suke kiran shi. Yace muka banza da su, to dama Ahlus sunna ne. Yace muka banza da su. Yace ƙarshen abin da suka gaya mana suka juya, za mu koma mu ce ma musu abin da kuka roƙa ka a baku. Kaga ashe su wannan shine sunnan su, idan an je roƙon waɗanda suke kabarin ake. Kaga wannan shirka ne ƙarara. Kaga an juyar da mai addinin Allah madaukakin sarki an aka sata. Kai da zaka nema musu gafara, kai kake neman gafara a gurin su, ko kai zaka nema su jin kai kake neman buƙatuwa na hidimanka, to me za su yi maka? To kuma kaga haka suke rayuwa fa. Su a duniya ka ce musu wannan ba daidai ba ne, kuma wai kai ne ɓatacce fa. Amma mamaki, kai ne ba ɓatacce yanzu. Ba nashin ba ne ma. Akwai Hassan ko? Eh. To, okay, to. Kila kai ma ka sa sadaka. Ce, na ce kila ka sa sadaka.
To Allah ya tsare mu. Malam ya ce wa qad qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya ce hatta sarat awthanan tu'badu min dunillah, har suka kasance gumaka da ake bauta ma kuma bayan Allah. Wa qad qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, alhali manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce Allahumma la tajal qabri wasanan yu'bad, ya Allah kada ka sanya kabari na ya zama mutum mutumi gunki da ake bauta masa. Kaga manzo Allah ya wannan addu'a ba da banza ya addu'an ba. Ya Allah kada ka sanya kabari na ya zama mutum mutumi ko gunki wanda ake bauta. Kaga annabi ya nemi tsari da rinka yin shirka da kabarin sa kenan. To kai yanzu inda kabarin manzon Allah a fili yake a sarari kamar yadda kabarin kowa yake, me tsananta da sai abin da mai ya nuna kawai. Ya ce fushin Allah ya tsananta akan Yahudawa da Nasara. Ishtadda ghadabullahi al yahud wan nasara. Yace fushin Allah ya tsananta akan Yahudawa da Nasara. Ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid, wanda suka riƙe kaburburan annabawan su a matsayin wuraren ibada. Kaga ashe fushin Allah ma zai tabbata ga duk wanda ya riƙe kabari a matsayin wurin ibada. Ummu Habiba lokacin da suka tafi Habasha, suka je suka ga abin da ke faruwa na gine-ginen cocika da sauransu da hotunan da ke ciki, aka zazzana hotunan bayan Allah na wancan lokaci. Suka zo suka ba manzon Allah labari, sai ya ce ai ulaika idza mata fihim rajulun salih, waɗancan mutanen idan aka samu wani mutumin kirki ya mutu a cikin su, banau ala kabarin masjid, sai su gina wurin yin ibada a kabarinsa, wa saboda fi hatil kasuwa, su zana waɗancan hotunan. Ya ce ula'ika shirarul khalqi inda, wayannan su ne matsiyata Masar mara rabo. An gane, su ne sharrin halitta a gurin. Ibn Taymiyya ya ce fa haula'i jama'u bayna fitnatayn, wayannan sun hada bala'i guda biyu, fitnatul qabr wa fitnatul tamathil. Allah ya tsare mu. Malam ya ce wa ma da abi zalika du'a, manzo Allah bai addu'a da irin wannan addu'an ba illa li annahu, face manzo Allah ya san cewa sai ya hasulu shay'an min zalika fi ghairi qabrihi sallallahu alaihi wasallam, wani abu na gulmi da wuce gona da iri zai faru a wani kabarin da ba nasa ba, tsira da amincin Allah su tabbatar da shi. Wa qad hasala fi kathirin min biladil islam. Muka ce manzo Allah ya sani, an gane, saboda ya san ɗabi'a na mutane, ya san wuce gona da iri, ya san gululi, ya san kuma me sharrin shaidan ko kissan da suka gabata da Ubangiji Allah ya bashi labari a cikin Alkur'ani mai girma. Wannan shine hali da ɗabi'a dan adam ko. To magana yana cikakken ilimi masaniya daga Ubangiji ta'ala, ga yadda ɗabi'an dan adam yake, ga yadda ya faru, ga kuma yadda zai koma. Bada al-islam gharibun, sai ya ce fa sai da gharib fa tuba lil ghuraba. Ko to shi yasa manzo Allah ya roki tsari daga Allah madaukakin sarki kada ya sanya kabarin shi ya zama ɗaya daga cikin wuraren da za a rinka riƙa a matsayin wuraren ibada. So ya ce wa qad hasala fi kasirin min biladil islam, ya ce hakika wa'annan ababen sun faru a kaburbura da yawa na wasu mutane a cikin garuruwan musulunci, wanda Najeriya ma tana cikin su ko. Ka je Hubbare, ka je wurin wali ɗan Marina, wali ɗan Tako, wali ɗan wane ne, duk ga ɗan duk dai ga su. Duk wa'annan kaburburukan na Katsina da sauransu na Sokoto Sokoto ɗin. Duk za ka ga wasu ababuwa ne. In ka je Misira, Masar haka, yawa akwai wani kabarin da suke zuwa suna ɗawafi, su ɗawafi ma suke. Shi wanda an ce a tarihi malamai suke cewa sau ɗaya ya taɓa shiga masallaci, da ya shiga ma fitsari ya yi ya fita, ba fa sallah ba. Sau ɗaya ya taɓa shiga, da ya shiga fitsari ya yi ba sallah ba, ya fita. Amma a wurinsu mutumin kirki ne, ana zuwa ziyarar makabartan kabarin shi har ana ta mata dawafi. Allah ya tsare mu. Malam yake cewa faqad hasala fi zalika fi kasir min bilad al-islam, amma kabaruhu Amma kabarinsa faqad hamahu Allah, hakika Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi bi barkati du'aihi sallallahu, da albarka addu'an sa tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Wa in kana qad yahsulu fil masjidihi shay'un min al mukhalafat, ko da ya kasance akwai ababuwa da yawa na bidiyoyi da suke faruwa a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, min ba'd al-juhal aw khurrafin, na daga wasu jahilai, na daga abin da wasu jahilai suke aikatawa, ko ƴan bid'a masu canza addinin Allah madaukakin sarki. Ba wani yi waƙa ba, ya je zai yi addu'a ko ya juya ya kalli kabarin Annabi. A cikin waƙen yake ta ba da labari, yake ta ba da labari, ya je, ya je, ya je, sai wani askar sai ya ce mishi a'a, ba nan ake kallo ba, alƙibla zai kallo ko. Sai ya ce ai ya sani, amma shi ba zai iya juya ma, ba zai iya juya ma Annabi baya ba ne, ba zai iya kauda kai daga kabarin Annabi, shi ya san abin gaskiya ne. To wannan wai ya nuna maka wai shi tsaban san Annabi ne, to amma a daidai lokacin kuma saba ma Annabi ki, kaga tuka da warware ki. Shine yake wannan waƙan, naje raulan ka jazaba ta kama ni. In ka bi su diddigi diddigi haka zaka ji yana da ba na ta da wannan labarin. Lakin la yaqdiruna usul, sai dai ba sa kaiwa ila kabarihi sallallahu alaihi wasallam, zuwa kabarinsa tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, da anna kabaruhu, saboda kabarin Annabi fi baiti, yana cikin gidan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan ba hujja ba ne kai ka ce kai ma kabarin ka ya maka a cikin gidanka, a cikin ɗaki. Saboda lokacin da manzo Allah ya mutu ya rasu sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka tattauna ina za a kai shi, Baki'a ne ko a ina. Ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa ai ya ji manzo Allah ya ce su annabawa duk inda suka rasu nan ne, kuma ya rasu a ɗakin da Aisha ne. To kai kuma da wani hujja za a gaya maka za a rufe ka a ɗakin? Da wani hujja? Ko ka ce a cikin masallacin ka a rufe ka, daga wani hujja kuma? Kaga ba dalili. Ya ce su annabawa, kai annabi ne? Na'am. Kaga wannan khususiyar su ce. To na kai ma Annabi kabari. Wa in kana la'anna kabarihi fi baitihi, saboda kabarin manzo Allah yana cikin gidansa. Walaysa fil masjid, ba yana cikin masallaci ba ne asali kenan. Dan manzo Allah a rufe shi a cikin ɗakin Aisha. Na ɗakin Aisha tana daura da masallaci ne. Lokacin da aka gama faɗaɗa masallacin Annabi ta kowane ɓangare, ya zama la mahala in za a faɗaɗa masallacin sai dai ta ɗaya ɓangaren ɗakin Aisha. To kuma akwai kabarin manzo Allah a ciki. Shi yasa ya zama babu yadda za a yi sai an faɗaɗa ta nan, sai aka shigar da ɗakin Aisha a cikin kabarin, a cikin makabar, a cikin masallacin, amma aka zagaye shi da gini har guda uku. Saboda haka gini ne ya cimma makabarin, ba kabarin ne ya zo cikin masallacin, gini ne ya cimma shi. Kaga har yanzu ba za ka fa hujja da wannan. Yace malam ya ce wa huwa muhawwitun bil jidran, shi kabarin manzo Allah sallallahu alaihi zagaye shi da katanga har guda uku, kama qala al-allama Ibn al-Qayyim rahimahullahu fi nuniyati, kamar yadda Ibn al-Qayyim abu ya faɗa a cikin nuniyarsa. Fastajaba rabbul alamin du'ahu, sai Ubangiji talikai ya amsa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'a sa, wa ahatahu bi thalathati jidran, aka ya sanya ya gewaye shi da garu ɗaya bayan ɗaya har guda uku. Wannan shi ke tabbatar da babu ta yadda za ka yi ka isa zuwa kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma inda kabarin Annabi yana nan fa a zahiri, a sarari, ai da yanzu ma ko ƙasan wurin ma ba za ka samu. An gane ko? Allah ya tsare mu mana imanin mu. Insha Allah mun gama gabar, sai wani sabon gaba insha Allah za mu tashi, wadda zai mana magana akan hukuncin girmama altamasi, gumaka da batun mutumi da duk abin da ya kama da haka, da hotuna da kuma menene. Kuma kamar yadda muka faɗa wancan sati, ya kamata mu aje karatun wancan, amma da muke to karatun don da akwai ɗan tazara muka ce ai haƙuri mu ƙarke yau. To Allah ya sa mun haɗa shi, idan mun tafi karatun da gudu saboda mu ƙoƙarin haɗa shi.
Inda sharhi yake mana ba sai mun tsaya mun ta dogon bayani ba. Wani wanda an karanta kawai kowa ya ma gane inda aka dosa. Allah ya tsare mana imaninmu. Allah madaukakin sarki ya sa mu cika da imani. Saboda haka ina mai miƙa godiya na zuwa ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai wanda ya kaddara mana fara karanta wannan littafin har zuwa inda muka sa a yau. Da fatan abin da muka na karanta daidai, ni da ku Ubangiji ta'ala ya mana tarayya cikin lada. Kuma ku ɗin masu sauraro, ina roƙon Allah madaukakin sarki ya saka muku da alkhairi saboda ƙarfafa gwiwa ganin cewa an yi karatun tare cewa littafin ko matsalar, kamar da ɗan uwa a hudubar satin da ya wuce yake cewa ko sati biyu ba karatun da bai da fasinja kamar me karatun tauhidi. Ko wannan kusan tabbas haka ne, amma dai Allah ya sa ma zaman albarka. Muna roƙon Allah ya ƙara tabbatar da mu akan daidai. Allah ya ba mu sabati, mai haƙuri, mu lallaɓa, mu yi tafiya haka nan. Allah ya sanya mana dukkan sayin mu a cikin mizani. Sarki Allah ya ƙara lafiya da jinkiri mai amfani, ya ƙara tsawon kana. Allah ya ƙaro promotion. Allah ya shirya zuriya gaba da baya. Ga babban malamin mu a gefe wanda ina kan wannan karatu don ƙarfafa gwiwa ne, an kuma mun ɗan yi tangaɗi nan ya taro mu, mun yi tangaɗi can ya taro mu, in ƙafan mu ya darce a nan ya ce koma na ƙafan ka tsaya haka. Muna roƙo Allah madaukakin sarki shi ma ya saka mana alkhairi. Allah ya sanya mishi wannan sa'i a cikin mizanin shi kyakkyawan aiki. Allah ya kawar da kai akan kurakuran da aka aikata, ya shirya zuriya, ya ƙara shirya zuriya, ya ɗora su akan tafarki. Malamin namu nan dai shi ma gashi nan, ga ƴan uwa iyayenmu ga su nan duka barin ya dunkule, wanda zaman su a cikin mu gata ne ko kuma ado ne kamar da nake. Mu duk yawan mu da tarin mu bai wuce tsaban shinkafa ba kawai, amma su ne matsayin nama a cikin shinkafa. Kaga su suke ƙara ma shinkafa kwarjini da kima da daraja. Allah ya ƙara ma rayuwarsu albarka. Allah ya sa mu ma mu yi ƙarfi irin nasu. Tsufa girma zan ce ya zo mana da cututtuka ya zo mana, muna cikin masallaci, rayuwar mu ya ƙare a haka. Allah madaukakin sarki ya ƙara ma rayuwarsu albarka. Allah ya shirya musu zuriyarsu gabansu da bayansu. A kuma malamai na ga sanan su ma da yawa, ga ɗaya can a gefe, Allah ya sanya a mizani. Allah ya shirya zuriya, ya mana tarayya cikin lada. Ga shugaban masu ɗauke-ɗauke na alheri, shi ma Allah ya tabbatar maka da ladanka, kar Allah ya gajiyar da kai. Allah ya sanya maka wannan sani cikin mizani. Allah madaukakin sarki ya dubi al'amarinka. Allah madaukakin sarki ya kawo gudunmuwa da agaji. Wakilin ruwa, Allah ya sa a mizani. Allah ramma, Allah ya ƙara hasken Qur'ani da dukkan ƴan uwana ga su nan, Ubangiji Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya sa mu dace. Ga babban shehi a gefe, sarkin maƙera mai tafi gado, Allah ya sa albarka. Yakan taso tafiya Alhamis miƙaƙƙiya don halartar wannan karatu, kuma ya jigila na zuwa gida, bai gajiya, ya kai ni har ƙofar gida ya sauke, ya juya ya ce Allah ba mu alheri. Allah ya saka da alheri, ya sanya a mizani. Allah ya shirya zuriya, ya sanya wannan sa'ayi, ya raba ka da tsoho lafiya, tsohuwa kuma Allah ya sa tana kyakkyawan matsayi. Allah ya gafarta mata, ya yafe mata kurakuranta. Iyayenmu gaba ɗaya da suka rasu, Ubangiji ta'ala ya san su, Allah ya gafarta musu. Allah madaukakin sarki ya yafe musu kurakuransu, ya sa suna kyakkyawan matsayi. Mu kuma waɗanda suka yi saura tare da mu, Allah ya ƙara musu lafiya, ya sa su rabu da duniya lafiya, ya raya su cikin musulunci, ya amshi rayuwarsu cikin imani. Malaman da suka rasu Allah ya gafarta musu. Yau mun waye gari da gwarishi babba, an rasa wani gwarzo cikin malaman, Malam Lawal Mu'azu.
Allah ya fi mu san shi, ya karɓe shi. Allah madaukakin sarki ya gafarta masa, ya yafe masa kurakuransa. Ubangiji ta'ala ya shirya masa zuriyarsa, ya haɗa kawunansu akan alkhairi. Allah madaukakin sarki ya tsare shi daga azaban kabari da fitinan kabari. Allah ya sanya kabarin shi zama dausayi cikin dausayin aljanna. Allah madaukakin sarki ya ba shi ikon amsa dukkan tambayoyi, ya zauna da shi lafiya a cikin kabarinsa. Kuma in namu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. A taƙaice, ban san kalmomin da zan amfani da shi ba, sai ni amfani da wa'innan gare ku gaba ɗaya. Allah ya saka mu gari. Allah ya ja kwanan mu zuwa Ramadan. Allah ya amfanar da mu dukkan alkhairai da rahama da jin kai da gafara da ke cikin watan. Allah madaukakin sarki ya sadar da shi gare mu. Allah ya taimake mu, ya ba mu ikon ketawa cikin Ramadan. Kar Allah ya kaddara Ramadan ta keta mu ta wuce. Allah ya sa mu ne mu kusa. Allah ya datar da mu da Lailatul Qadri. Takaice ta kai a taƙaice ƙwarai, bi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر كيد اعداء الدين وسبحانك الموحدين المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. وصلى الله وسلم وبارك على